Marhaban, barkanku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu aidan. Ya ‘yan uwa, a yau za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Nahawul Wadi, wanda in ba ku manta ba mun yi darasi na ɗaya mun karanta al'amsila, mun yi darasi na biyu mun karanta albahas. A yau kuma za mu karanta ƙa'ida. Dama akwai ƙawa'id, wato ƙa'idoji a wannan littafin. Duk babin da malam ya buɗe, in ya gama yin bayani a babin, sai ya kawo maka wata ƙa'ida. Abin da yake nufi, sai ya kawo ma wani rubutu bai fi layi biyu zuwa uku ba, in ya yi yawa layi huɗu. Wannan layin idan ka in son samu ne haddace shi ake yi. Yanzu ba mun yi bayani akan jumlatul mufida ba, tunda muka fara ita muke yi ko? Jumlatul mufida ko? Mun yi al'amsala, mun yi albahas. To in ka haddace ita wannan ƙa'ida ɗin da zai kawo ma ta babu, to zai zama gaba ɗaya wannan layi biyu zuwa layi uku ka haddace gaba ɗaya abin da muka yi a baya. Saboda kawai yakan yi hikima ne ya jera maka wani layi bai fi layi biyu ko uku ba, ya zama gaba ɗaya in ka fahimci layi ukun ka fahimci gaba ɗaya karatun da aka yi. Saboda haka wannan karatun ba mai tsayi ba ne ba, kawai wannan ƙa'idar da za mu karanta, ko baka ji wa'yancan darussan na baya ba, in ka fahimci ƙa'idar da kyau to kawai ta kiyaye ma sauran gaba ɗaya. To amma akwai buƙatar in kai baƙon shigowa ne, tunda ba a yi ma nisa ba, ka je ka saurari darasi na ɗaya da muka yi akan nahau iya nan akan wannan channel, ka saurari darasi na biyu. Ko shakka babu zai sa ka fahimci karatun ba ɗaya ba ne da wanda bai yi ba. ‘Yan uwa, za mu karanta ƙa'ida. Malam ce alƙawa'id, ƙa'idoji, wato alƙawa'id jam'i ne na alƙa'ida. To malam ce ƙa'ida ta ɗaya: at-tarkibul lazi yufidu fa'idatan tammatan yusamma jumlatul mufida wa yusamma aidan kalaman. Ice aljumlatul mufida, a afwan, at-tarkibul lazi yufidu fa'idatan tamma, a wato jerin zance wanda yake ba da cikakkiyar ma'ana, yusamma jumlatul mufida, shine ake kira jumlatul mufida. Wato zance wanda in aka yi shi abokin zancen wanda aka gaya wa yana fahimtar saƙon ainihin abin da aka gaya mar. Malam ya ce wannan kawai shine ake kira jumlatul mufida. Duk sukuwa da zamiyar da ake, kawai ka gane abin da ake nuna ma. Sentence, abin da kai a turanci za a ce ma kalma ɗaya ba sentence ba ce ba. Kalma in ta kai biyu ko uku ko sama da haka ita ce sentence. To magana kenan. Don haka yake gaya ma at-tarkibul lazi yufidu fa'idatan tamma, jerin zance wanda yake fa'idantar da cikakkiyar ma'ana, yusamma jumlatul mufida, shi ake kira jumlatul mufida. Ko tambayar ka kai sai ya ce wa yusamma aidan kalaman, amma wani lokacin malaman larabci suna cewa da shi kalaman. Kenan idan a wani lokaci an ce ma maye jumlatul mufida, a afwan, in an ce maka maye kalaman, zaka ce eh, jumlatul mufida. In an ce maka menene ma'ana, in an ce maka at-tarkibul ladhi yufidu fa'idatan tamma, zance a larabci wanda ake kiran shi cikakkiyar jumla mai ma'ana mai fa'ida, ya ake kiransa? Zaka ce ana kiransa jumlatul mufida kuma ana kiransa kalaman. Don haka da kalaman da jumlatul mufida duka abu ɗaya ne, kar a rikita ka. Da kalaman, ku gane, a gun malaman larabci kalaman daban, kalama daban, kalim daban, ƙaulu daban. Yasa Ibn Malik a cikin alfiya tashi sai da zai fara da jumlatul mufida, shi bai kira wata da wannan sunan jumlatul mufida ba, a'a, ya kira ta da sunan kalaman, domin ya ce kalamuna lafazun mufidun kastaqim Wasmun wa fi'ilun summa harful kalim. Ka gani ko? Sai ya ce wahiduhu kalimatin, sai ya ce a kalim, qa'idahu kalim. Sai ya ce wal qawlu am. Ya ce kalamuna, mu a Larabci in muka ce kalamu, ya ce to lafazun mufidun, iya nufin lafazi mai ma'ana, iya nufin mai jumlatul mufida. Sai baka misali, ya ce kastaqim, kaman a ce istaqim, ka tsayu. Kaga zance ne wanda aka gaya wa ya san abin da aka gaya ma, umarni aka yi mar akan yayi wani abu. Ya ce wasmun wa fi'ilun, akwai suna, akwai fi'ili, akwai harafi, summa akwai kalim. Kalim kuma za ku ji ta ita ma. Sai ce wal qawlu, amma qawlihi ma am ya fi faɗi, shi ma za mu yi magana a kansa. Amma dai ka fahimta, at-tarkibul ladhi yufidu fa'idatun tamma yusamma jumlatul mufida. Jerin zance wanda yake ba da cikakkiyar fa'ida shi ake kira jumlatul mufida, wa yusamma aidan kalaman, wani lokaci a ce zance. Sai ya ce na biyu, ga ƙa'ida ta biyu, al-jumlatul mufida. Ita fa jumlatul mufida qad tatarakkabu min kalimataini, tana farawa ne daga kalma biyu, wa qad tatarakkabu min aksara, tana kuma farawa ne, tana kuma iya farawa daga abin da ifi kalma biyu. Wa kullu kalimatin fiha, amma ka sani kowace kalma a ciki to adda juz'an minha, tana cin gashin kanta ne. ‘Yan uwa, wannan a taƙaice shine a kawo mu ƙarshen wannan babun na jumlatul mufida. Sai abin da nake tunani, nake he ku shiga comment section ku ba mu shawara. Akwai tsari da littafin yake da shi. Duk babun da aka gama, kafin a shiga wani babun, akwai at-tamrin, wato jarabawa, exam da zai yi maka akan wannan babun. Wannan jarabawar da zai ma akan wannan babun, to ita ce zai tambaye ka, rubuta min kaza, in ka gane kaza, i kaza, i kaza, me kaza, me kaza. A wannan jumlolin wacce ce jumlatul mufida, wacce ce ba jumlatul mufida ba, in ka gane. Kaga wannan jarabawar tana ƙara maka abubuwa guda biyu. Tana sa ka ƙara fahimtar babu, kuma tana sa ka ƙara haddace waɗansu kalmomi wanda da baka iya su ba. Za ka tara kalmomi wanda ka san duk yaren da kake so ka koya, tara kalmomi iya taimakawa. To abin da nake so ku yi comment section ku ba mu shawara don mu ji ra'ayinku shine me kuke so. Idan duka mun gama wannan babun na jumlatul mufida, kuna so ita ma wannan jarabawar mu yi ta? In za mu yi ta, ita ma za ta ɗau darasi biyu, don tana da yawa, ta fi babin yawa. Za mu yi ta, ko da ba kawo min jarabawar za ku yi ba, za dai ku ji daga bakina yadda ake karanta ta da fassararta, kuma ku tara kalmomin. Kuna buƙatar mu yi ta, ko kuma a'a, kawai mu tsallake ta mu shiga babi na biyu? Shi ma in mun gama babi na biyu, mu tsallake jarabawarsa mu shiga na uku, don kowane babi akwai exam da i a ciki. To sai ku shiga comment section da Allah ku ba mu shawarar me kuke so a yi. ‘Yan uwa masu albarka, wannan zaure kamar yadda kuka sani zai dinga kawo karatuttuka kamar haka wanda mun fara waɗansu ma. Akwai karatun nahawu gashi muna yi, akwai karatun luga Arabiya ɗin, koyon Larabci ɗin. Za a zo za a fara, akwai wata baiwa Allah ta ce za ta fara, akwai wani bawan Allah ma shi ma ce zai fara. Sannan zai dinga koyar da mu fiƙihu, hadisi, tajawidi, yanda ake karatun Alƙur'ani, koyon haɗa baƙi da harufa. Karatun usulul salasa dama mun fara, karatun mustalahul hadis shi ma mun fara kamar yadda kuke gani a cikin pejin. In kuka bi za ku ga mun fara su. Waɗansu mun fara, waɗansu ba a fara ba tunda sabon feji ne. Sannan akwai abin da ya shafi rayuwa kuma, kamar koyar da zamantakewa, mu'amala ta aure, koyar da tarbiyya, koyar da hukunce-hukunce na mata, koyar da sana'o'i, koyar da girke-girke, gyaran jiki, wanda kun ga mun samu wata mace ma ta ce za ta fara gabatar da wannan. A yanda muke da ita ma, in Allah ya yarda, yau za ta ba mu bidiyo na farko. To saboda haka kenan wannan feji zai koyar da duka ɓangarori na rayuwa da addini. Wannan ne ya sa muka sa masa suna Addini da Rayuwa Kano TV. Addini da Rayuwa Kano TV. Muna fatan 'yan uwa za su yi subscribing, su danna alamar ƙararrawa don su ba mu goyon baya, su ba mu kuma ƙarfin gwiwa. Wannan a taƙaice shine abin da ya kawo mu darasi na uku, darasi na ƙarshe a cikin littafin Nahawul Wadi. Muna jiran kuma waɗancan shawarwarin naku. Sannan na ba da sanarwa cewa kai ma da ka zo yau, ko kai da kake ciki, kai ma za ka iya ba da gudunmawa. Za ka iya ba da gudunmawa a cikin subject subject ko kuma a darussukan da na ambata. Sai ka duba ka ga idan akwai wani abu da na ambata wanda kake da ƙwarewa ko ban ambata ba, in akwai wani ilimi ko wata baiwa da kake da ita wacce kake son kai ma ka ba da gudunmawa ga al'umma, to wannan fejin zai baka dama ka zo Kai mun magana a comment section, zan baka lamba ta. Kuma in ka duba title na wannan gidan ma akwai lamba ta, sai kai mun magana a WhatsApp cewa kai ma zaka bada gudunmawa a abubuwan da na ambata, zaka ɗauki kaza zaka dinga karantarwa, ko kuma a'a, ban ambaci abu kaza ba amma kana da ƙwarewa akan abu kaza, ko ilimin addini ko na rayuwa, abin da kake da ƙwarewa akai, kai ma za mu baka dama sai ka dinga yin bidiyo muna ɗorawa akai. Yan uwa, wannan shine a sanarwar da muke bayarwa, kuma da Allah muna fatan za ku taya mu sharing na irin waɗannan bidiyon zuwa group group da kuke ciki na WhatsApp, saboda mu samu adadin mutane don sanarwa ta je musu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.